الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 9 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 103 ko cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihin na Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kamar kullum ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa ta don da awashi da fatan Allah i da nufi. Allah ji kan malam, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. To mun kwana a babul hathi alal akali min amal yadihi wa ta'affufi bihi an su'ali wa ta'arrudi lil ata lil i'ta. Malam ce babul hathi alal akali min amal yadihi, babun zai bayanin kwadaitarwa akan mutum ya ci daga aikin da hannunsa ya sana'anta. Wa ta'affufi, eh an yi shi? Au, to za mu tashi babul ƙarami wal judi wal infaq fi wujuhil khair. Babun zai bayani kan alkaram, karamci, wal jud da kyauta, wal infaq da kashe kuɗi, fi wujuhil khairi ta fuskokin alkhairi, thiqatan billahi ta'ala, saboda yadda da Allah Maɗaukakin sarki. Malam ce qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ba wani abu da za ku ciyar, ba wasu kuɗi da ku kashe, ba wani abu da ku ba wasu, a min khairin min shay'in, kowanne abu ne, fa huwa yukhlifu, fa ce Allah Maɗaukakin sarki shine zai maida shi. Wato duk sanda ka ciyar sai Allah maida maka. Na sha ga muku kalmar infaqi ba wai abinci, shinkafa da abin a ba mutum ba, duk wani spending da mutum zai zuwa ga wani wanda ba kan shi ba, ‘ya'ya mata, ‘yan uwa, almajirai, talakawa, duk abin da aka kashe wasu su ana ce da shi infaqi. Tufafi infaqi ne, kuɗin makaranta infaqi ne, abinci infaqi ne, da dai sauransu. To Allah ce ba za ku yi wannan abin face sai Allah mai da muku wannan. Suratul Saba. Wa qala ta'ala, Allah ce ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, kun yi wa kawunan kanku ne, kun yi wa kanku ne. Wa man tunfiquna, ba kuma za ku ciyar ba illa ibtiga a wajen laface sai dan neman yarda Allah madaukakin sarki. Wa ma tunfiqu min khairin, ba wani abu da ku ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaykum, face sai Allah ya cika maku wannan abin babu nuqsani. Wa antum la tuzlamuna, alhalin ku ba za a zance komai ba. Wato duk abin da ka kashe ka ciyar da wani, za a biya ka ladan shi, sannan kuma ba za a zalunce ka ba, sannan kuma za a maida maka wannan abin, ko yanzu ko yanzu ko kuma nisa.
Suratul Baqara. Wa qala ta'ala, Allah ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Ba wani abu da ku ciyar na alkhairi face Allah ya zama masani akan wannan abin da kuka ciyar. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga ibn Mas'ud Allah ƙara masa yadda, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fitnataini, wato babu hasada da ta halasta. An ce da wannan abin hasada ne, amma asali ba hasada ba ne. Kun fahimta? Asali mai ma'ana hasada? Jin haushi da ƙyashin wata ni'ima da Allah ya wani wanda ba kai ba, ko da kana da ita amma ka ga wanda ita sai ka ji kana jin haushin da ƙyashin wannan, shi ake cewa mene? Hasada. To ɗan adam da wahala rabu da irin wannan ɗabi'a din. To amma in take zama sharri shine in dai kai struggling wajen kuma ka kakau da abin, kaga an samu matsala shi lamarin, to shine asalin hasada kenan. Kaga wani ya ci jaraba ka ji haushi, kaga wani ya sabo riga ka ji haushi, kaga ya samu promotion ka ji haushi. Kun fahimta? Kana kyashi kuma har kana fata ina ma da bai samu ba, ko ma ina ma dai ya rasa. Wannan shine asali hasada kenan. To balantana ce kuma ka je kai ƙoƙarin ka raba shi da wannan abun. Shi yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin, domin akwai hasidin da ba zai hasada ba. Me ma'ana ba zai hasada ba? Ya ji ciwo da haushi na abin da aka ba wani ɗin, to amma ba zai dakata ba, zai je wani ƙoƙarin cewa ba zai raba shi da wannan ni'imar ba. Zai iya yin sa ya danna zuciyarsa da son zuciyarsa a ci gaba da ya ga cewa wani abu ya gudana bai lalace ba. Jama'a kun gane wani abun ko? To wannan ba shi, amma hasali za hasada shine wanda zai hasada kuma ya haifar da matsala. Allah ya kiyaye. To nan wajen da ya ce la hasada illa fi sinataini, wato babu hasada, domin shi wannan za mu karanta zai zama yana da burin shi ma abin da wancan yake da shi ne. To amma shi nashi ba burin shi na wancan ya kau ko wancan ya samu matsala ba, amma dai yana so ya samu irin wannan position din. Shi ne annabi ce ya kira da sunan shi hasada. Malamai suna ce da shi gift, al-gibtu ko gainun ba'un da'un ko suna gift, wato fatan wani alkhairi da ya samu wani kai ma ka ji ka akan irin wannan alkhairi din. To shine irin wannan la hasada illa fi sanataini, babu hasada take mahmuda a bayyabawa sai a cikin abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu malan, mutum ne sai Allah ba shi dukiya, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, sai Allah ya sallada shi ba shi iko ala halakati, me ala halakatihi, wajen kashe kuɗin. An fahimta ko? Wajen halaka da ma'ana wajen kashe kuɗin fil haqqi, a cikin abin da ke da'a ga Allah shine gaskiya din. Wa rajulun atahu Allahu hikma, na biyu mutumin da ya zama yana da hikima, yana da ilimi, yana da biyayya ga Allah, da yana cikin hikima. Ina fatan fahimta, ilimi da ake da shi. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, ga ilimi ga ita ce, to kana da hikima kenan. Sai ce fa huwa yaqdi biha, yana hukunci da wannan ilimi da yake da shi, wa yu'allimuha, yana karantar da mutane. Sai ka ji ka ina ma ni ma in zama malam wani da ke aiki kaza, in zama irin shi ni ma, Alhaji wani da ke kaza ni ma ina in zama irin shi ni ma, in ci gaba da irin wannan aiki din. To idan kai wannan burin, to wannan ba hasad, wannan in hasada ce ma to mai kyau ce wannan. Allah sa an fahimta. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Ma'anahu, ma'anan wannan hadisin, malace yambagi Allah yo goba da ahadun illa fi ala ihda hatayn khaslataini. Ya kamata kada ai burin zama wani, shine an yi guba dadin. Ya kamata kada wani ya burin zama wani illa ihdi ala ihda hatayn khaslataini, sai akan wa'annan ɗabi'u guda biyu da aka lissafa. Malace wa anhu qala, daga dai shi ya ce yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi, cikin ku waye dukiyar magadansa, warithihi magadan da shigadansa, to waye dukiyar magadansa ahabbu ilaihi min mali, tafi soyuwa a gare shi fiye da tashi dukiyar.
Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, manzon Allah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilai, ba wani cikin face dukiyar shi fi so ta fi soyuwa a gare shi. Qala, sai annabi ya ce, fa inna malahu ma qaddama. To mutum ya sani dukiyar shi ce abar da ya gabatar wajen da'a ga Allah, sadaka, sauran abubuwan alkhairi. Wa malu warithihi ma akhara, dukiyar magadansa kuma shine wanda ya jinkirta bai kashe ba, in ya mutu sai su gada. Allah ta kun fahimci hadisin. Dukiyar shi shine mene? Wanda ya aiki alkhairi da ita. Wanda ya tara ta kace fa ta waye? Ta magada ce. To wace fi kamata ya tara? Wanda yake kashewa ko? Ma'ana kashewa ya kamata ya zama yafi yawa kenan fiye da mene? Fiye da tarawa ɗin kenan. Domin in ya kashe, ya kashe yawa kanshi ne. Idan ya tara tara magada ya so da wannan abun. Kuma na sha faɗa muku matsalar dai ban san a wani katu da aka ce ga falalar tarawa magada kuɗi ba. Ban sani ko za ku taimaka mun akwai wani hadisi ko wani katu ku taɓa ji akan haka ba. Eh? Wa yake? Saifullahi? Ina fatan fahimta. Yawwa. Wallahi ni ban sani ba. Hasali ma hisabi kawai zaka je ka sha. Sabon masu. Amma mutane ba sa iya kula da wannan abin. Galiba mu malu warisuna ahabbu ilaina. Shi yasa sai ga mutum yana buge ya ki halas ya ki haram faɗi tashi. Me yake faruwa? Shi ka san muna da yara, za mu muna da ƙanana, za wannan magada ne. Da kanshi ma zaka ji faɗa. Gida kaza na magada ne, can ma kaza mun tara na magada ne. Wai yana ta tarawa magada ne. Kun fahimta? To in ya gama tarawa je duka sai an mai hisabi a kansu, kuma bai da ladan ko sisi. To amma wajen neman in ya ci haram sai an mai hukunci a kai, in ya ci shuba sai an mai hukunci a kai. Amma su kuma fa hani'an mari'an lakadam za su ci kayan su malam. Kai ka je can kai ta shan tambaya. Kun mu ci abin nan? Akwai wasu manyan mutane a Najeriya da suka koma yanzu suna ta aiki alkhairi sakamakon irin wannan abin. Wani basarake ne babbai kwanta ya rasu, ya bau yara kuɗi, ya tara magada dukiya. Kawai suka ringa fati da kuɗin. Fatin ma tun ana yi a Lagos sai aka koma har Dubai ake zuwa fati da 'yan mata da abu kaza kaza. Aka kawo musu hotuna suka gani. Tab, ɗaya ce to dama wahalar da muka kenan mu tara masu kar su sha wahalar muka sha yanzu. Shi ne ɗauke gargama kawai. Da an ce ga alheri sai je yi kawai, da alheri ga sai je yi. Shi kaga mutuwa wancan babban sarkin ta zama masa darasi kenan a rayuwa. Allah dai shi kyauta. To wannan yana kantar da mu falala ta ciyarwa ko? Allah ba mu iko. Rawahul Bukhari. Wa an Adi bin Hatim radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, Adi bin Hatim ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku guje wuta, ittaqun nara, ku guje wuta, ku ji tsoron shiga wuta, walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne. Kenan me yake kantar da mu? Ciyarwa da taimakawa daga cin abin da ake guje wuta da shi. To idan mai yawa kake da shi ka ɗiba ka miƙa, idan ba ka da shi sai tsagin dabino ɗauka ka bayar, shi ma zai nesa da kai daga wuta. Liyunfiq zu sa'atin wa man qadira alaihi rizquhu fa kai ya ciyar falyunfiq mimma atahu Allah. Kaga ce ai mu ba mu da kuɗi, wannan na masu kuɗi ne. Allah ce wa man qadira alaihi, wanda aka kuntata mai a jikin shi, falyunfiq mimma ata, cikin abin da Allah ba shi ma ya ɗauka mika. Ina fatan fahimta. Duk da aya tana magana kan shayarwa ne da sauransu, amma haka lamarin yake. Muttafaqun alaihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qat, ma su'ila Rasulullahi shay'an qattu fa qala la. Jabir ya ce manzon Allah ba a taɓa tambayi shi wani abu ya ce a'a. In kuɗi ko abinci ko menene ko kaza ka tambayi manzon Allah ba ce a'a ba, ballantana ce babu. Kiran baban nan ba shi da jama'a ku kiyaye. Sai ka ji mutum kashi na cewa talauci ya mai ɗaurin minti da kanshi fa, ko ya mai ɗaurin goro da kanshi yake kira yake faɗin wannan abun fa.
Kaga ba mai kwance ka kenan. Kun fahimci wani abun? Ai baki. Ɗazu na ga mata wasu abu da malam ke cewa, Malam Albani abin da ya koya mana, in abubuwa suka rincaɓe aka ce matsala, sai ce ba matsala ba ce, ƙalubale ne. Shi ko ƙalubale amsa mai ake, shine challenge da turanci kenan. Challenge kuma ana fitowa ne mene? Ai go ai fito na fito da shi kawai shikenan. To amma kana cewa matsala matsala, ai kai matsala, to shikenan sai ta zo ta danne ka kawai. Sai ka zauna sai sadaka za a ta baka. Kun fahimta? To annabi ba a taɓa cewa kawo bai ce a'a. In akwai ya miƙa, an babu kuma ka jira, in an kawo to in ba a samu ba ka tashi ka tafi. Shi ne ba zai ce maka babu ba. Amma babu tewa a bakin mutane, don Allah su kiyaye. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, ba wata rana da bayi za su wayi gari a cikinta illa malakani yanzilani, face mala'iku biyu suna saukowa duniyan nan. Fa yaqulu ahaduhuma, sai ɗayan cikin mala'iku ya ringa cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah ka ba mai ciyarwa mayau, duk wanda ke ciyarwa Allah ka bashi mayau, Allah ka musanya masa abin da ya ciyar. Wannan mala'ika na nan na faɗa, Allahu akbar. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah ka ba mai riƙewa, yana da shi amma ya riƙe, Allah ka ba shi talaf, shine halaka, shine asara, kaɗa shi da asara. Wannan kullun ne, ba wata rana ba ce wani malakun suna wannan addu'a din. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi. Sai malai ce anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah ta'ala anfiq ya ibna adama yunfaq alayka. Abu da yake ce manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya fara cikin hadisul qudsi kenan, anfiq ya ibna adama, ya kai dan adam ka ciyar, ka ba da cikin abin da Allah ya baka, yunfaq alayka, kai ma sai a ci da kai. Waye zai ci da kai din? Waye zai baka din? Shine Allah. To ka bar Allah zai baka. Duk mutumin da ya saba da Allah bai hana shi jama'a. Wannan amur ne mujarrabun, abu ne da experience yake kansa, ko duk wanda ke bar ka je ka bincika bai tabewa. Malam sai ce wa an Abdullahi ibn Amr bin Asim radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Amr dan As Allah kara masa yadda, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul Islami khairun, wanne musulunci ne fa zama alkhairi? Ka ce musulunci aka su gida gida, amma me yake nufi? Ayyu a'malil Islami khair, cikin ayyukan musulunci wanne fa alkhairi? To kowanne aiki cikin musulunci ne. Qala sai ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, especially a irin halin da ake ciki ɗin nan. Aw yatiman za masgaba ko za makarba, aw miskinan za matarwa, inda ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masgaba, ciyarwa lokacin da ake yunwa. Yanzu lokacin masu kuɗi su fito su ba talakawa abinci ne. Ina fatan fahimci wannan abin. To shine a nan annabi sallallahu ke cewa ayu isqali sai to da'imu da'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'us salama, ka ringa biya wa mutane sallama, ma'ana ka ringa mutane sallama. In mutum ce assalamu alaikum, shine ma'ana qara'a alayka salam, ya biya sallama a kanka. Kun gane? Ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai musulmi ne ka gani cewa musulmi a garin musulmi, to ka wuce wucewa sai ka mai sallama. Ko kuma tsarin sallama wannan mun je babin sallama ma da shi, amma dai ba sharɗin sai wanda ka sani zaka yi sallama ba, ba sai wanda kuke ɗasawa ne zaka yi mai sallama ba. Sallama haƙƙi ce ta musulunci kawai. Wa anhu qala, daga dai Abu ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'una khasla, akwai ɗabi'u guda 40, khaslatan ko jam'in shi khisal, khasla jam'in khisal, ɗabi'u halaye guda 40. A alaha manihatul anazi, Mafi girma daga ciki, mafi ƙwalƙoluwa shine a'ala, mafi ƙwalƙoluwa daga ciki manihatul anaz shine kyautar akuya. Min ma to kyautar akuya ɗin da ake magana ba wai ka ɗau akuyar ka miƙa ba gaba ɗaya ba. Wata al'ada ce Laraba suke da ita, shine idan mutum yana da awaki mashayarwa ko raƙuma ko shanu, maƙocin shi bai da shi, sai ya ɗauki akuya guda ɗaya ko sani ya ce gashi nan ya je ya tatsa ya sha a wannan daren. In an gama gobe za ta je kiwo dawo mashi da ita, da safe ma ya tatsa. Shine manihatul anazi. Ba wai kyauta akwai ake gaba daga a'a, nonon ake bar a tatsa sai a dawo da shi. Kun fahimci abun? To annabi ya ce mafi kwalkwalo a cikin wannan ɗabi'un guda 40 shine wannan. Ba ma fa kyauta akwai ba, ba kyautar duke ko ka raba bi ka bayar ba ko ka raba uku bayar ba. Wannan shine mafi girma a cikin wannan ɗabi'u guda 40. To amma annabi yake cewa ma min amilin ya amalu bi khaslatin minha, ba wani mai aiki da zai aiki da ɗabi'a ɗaya cikin 40 ɗin nan, raja'a thawabiha, yana fatan samun lada, wa tasdiqa maw'udiha, yana gazgata alƙawarin da aka yi akan wannan aiki ɗin, illa adkhalahu Allahu ta'ala bihal janna, face sai Allah ya shigar da shi aljanna da wannan aikin guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Yanzu ƙwalƙwalwa kenan, sauran kaga kenan kamar ba a san su ba kenan. Wannan hadisi da makaranta Imamu Ibn Hajar ya ƙoƙarin tarkato waɗannan hanyoyi sosai a cikin littafinsa na Fathul Bari. Ku je ku bincika, ya ƙoƙarin tattaro wannan guda 40 ɗin, amma yanzu ba zan iya kawo su ba. Kuma muktasar takaitacce muke wannan abun, amma akwai sallama a cikinsa, akwai sakin fuska, akwai kau da ƙazanta akan hanya. Ma'ana in an ce ƙazanta, duk abin da cutar, ko kwalba ce ka ɗauke ko dutse ne, wannan abin in dan Allah kai zai shiga da kai aljanna. Kai, Allah ya mana provision fa na shiga aljanna fa, amma duk da haka wasu wasu sun shiga wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka sa nan ba dan wuta. Sai wannan malai ce rawahul Bukhari, Bukhari ta wannan hadisi. Wa qad sabaqa bayanu hadha hadisi, bayanin wannan hadisi ya gabata fi babi bayani kasrati turuqil khairi, a babun da ke mana bayani na yawan hanyoyin alkhairi. Wani Abi Umamata Sudai bin Ajlan radiyallahu anhu qala, daga Abi Umama Sudai ibn Ajlan Allah ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yabna adama, ya kai dan adam, innaka an tabzula al-fadla khairul laka. Kai ɗin nan al-bazlu shine mene? Al-ita, kyauta. An fahimta? Shine al-bazlu. To ka kyautar da al-fadlu, me fadlu shi kuma? Saura, ragowa. Akan ce fadlu mayin ana nufin ne sauran ruwa, fadlu da'amin, sauran abinci, ba wai mafifi falala ba. Kun fahimta? Na to ka ba da saura akan bukatun kai kaɗan, khairu laka, shi maka alkhairi. Ka ci ka ci ba sai ya rube sannan ka je ka zo abola ba, kana da saura ka ba da. Sai ce wa antum sikahu sharru laka, riƙe shi kuma sharri ne a gare ka. Amma wala tulamu ala kafafin, ba a zargin mutum da ya riƙe wani abu saboda ya kame kansa daga roƙon wani. Ma'ana tattali abin da zai sa ba za ka roƙi wani ba, amma ka fi ƙarfin wani abin, sauran kuma kai ta riƙewa, kai ta riƙewa, shine yake zama sharri ga mutum. Amma kana da saura ka ba da, sannan ɗan abin da kake da shi gobe za ka yi cefa ne ba ka tabbata gobe za ka da safe za ka karya. Bari ba ka misali, kana naira 10,000 yanzu, ka yi cefa nan dare, gobe safe za ka yi kashe 10,000, za ka yi abin nan, to sai ka riƙe wannan saboda gobe. Wannan ka riƙe dan gobenka ne ko? To la tulamu ala kafafin. Jama'a kuma ce wani abin ko? Sai ya ce wabda biman ta'ulu, ka fara da na hannun daman ka, ma'ana ka fara daga da iyalanka za ka ba da. Waladul ulya khairu min al-sufla, annabi ya ce hannun mai bayarwa shi fa alkhairi fiye da hannu mai amsa. Aladul ulya hannu da yake sama, a sufla na ƙasa, saboda na sama ki miƙawa sannan ya ansa ko? To shine muke ce hannun da yake bayarwa shine al-ulya, mai ansa shine sufla. Duk yadda aka kwana aka tashi dai mai badawa shi fa alkhairi. Kaga wannan yana kwadaitar da mu kai kwari ka samu abin da kai ma za ka ringa badawa, ba ka zauna kullum ana miƙa maka ba kana cewa Allah ba ku mu samu, Allah ba mu ba ku da ko a'a ba mal Allah ka ba mu ba da. Ko mai waƙa da yake dai mawaki ne ai haka ya faɗa ko?
Duniya al'ajilo ne ko wane ne ko mai bango ne, Allah ba ni in ba da. Ko ba kai ce ba? Allah ba ni in ba da in sadaka. Ya ce mene kuma? Yadda rayuwar shi. Allah samu dace. Amma kawai ka zan ka ce Allah ya ba mu baku, Allah baku ku ba mu. A'a. Ina. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga sa Allah ƙara masa yadda ce, masu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala al-islam shay'an illa atahu. Ba a taɓa tambayar manzon Allah akan musulunci ba, a tambaye shi wani abu ba ce ya ba da. Wal qad ja'ahu rajulun, wani mutum ya zo masa, fa atahu ganaman baina jabalaini, sai ba shi dabbobi tsakanin duwatsu guda biyu. Faraja ila qaumi, wannan mutumin sai ya koma zuwa ga kabilarsu. Fa qala, sai ya ce, ya qaum, ya ku dangi, aslimu, wallahi ku je ku musulunta. Fa inna Muhammadan yu'ti ata man la yakhshal faqara. Ga annabi Muhammad yana ba da kyautar da bai tsoron talauci akan ta, tumbuza maka yake. Ina fata kun fahimta. Annabin yi maka kyauta sai kai kuka wani lokacin. Kun san akwai kyautar da ke sa kuka ko? Wallahi aka baka ce duka wani a ce an ƙara maka ma, duka wani a ce ƙara masa 100, sai mutum ya fashe da kuka. Ina fata kai wani ma har su ma yana yi. Wallahi akwai wanda aka bar labarin shi su ma da aka yi mai wata kyauta, zai aurar da yara kawai shikenan baya da shi, yana abin da aka ce ka samu abokin ka wani ya kide shi irin masu kama, sai labarai kawai abokin ce to kai wani zaka aurar da yaya shine baka gaya mana ba kaza da kaza da kaza. A lokacin sai ya ɗauki ko miliyan nawa ne namun ta kuɗin da yawa, ko wajen miliyan 100, sai ce to gashi nan ka je a yi a ci gaba da abin nan. Tun da ya ansa kuma sai zazzaɓi ya kama shi. Kawai kama zazzaɓi malam, aka je yana ta ya rasa ma, ya kasa ƙirga kuɗin ma, ya kasa aje su. To shi kenan kawai sai aka yi shi asibiti. Sai na aka ce Alhaji, kyautar da kai na fa ga can asibiti ba kai yana nema ya mutu ba. Ya ce dan kaza kazan shi irin abokan wasa an tashi tare bari mu sai je asibiti ya same shi, kai dan gidanku dan na baka wani zaka ce to bari in ƙara ma sai ka mutu din. Sai ya ƙara mai wata. To kuma tun da aka sai miƙe. Allahu akbar. To shine ke cewa ga Muhammad na kyautar da ba tsoron talauci mala. Kai Allah ka haskaka zukatanmu ya Allah. Allah ka buɗe zukatanmu kada mu zama warwata mala. Ina fatan fahimta. Wallahi kyauta da sadaka da alkhairi banda alkhairi ba mu suke kawa wallahi. Amma shedan ba zai bar ku ba, ba zai bar mutane ba. Ina fatan fahimci wani abu. Allah shi kyauta. Kuma daɗi ne ita mala, ba mun kanta a baya ba, duk sanda ka ɗauka ka bai sai ƙirji ka ƙara buɗewa. Kullama anfaqa, duk sanda ka ciyar sai ka ƙara samun faɗi da walwalar ƙirji. To duk sanda ka riƙe kai rawa kuma sai kan ga jin kunci kaman ana ɗaura mutum haka zai ringa yi. Kullum yana zargin mutane. Ina fatan fahimta, mutane da are not serious, ba sa ƙoƙari, ba sa neman kuɗi, mutane ba daga gaske ba. Yi ta analysis ɗin mutane na ta complain kenan. Har wani ba su tambaye shi ba. I'm surprised, wata rana na fito can wajen sai na ga wani mutum kawai. Ya wani almajiri ya zo yana ɗan irin ana cin abinci yana gefe yana barana. Kai ka tafka wajen nan yana ta zage shi. Na ce me maka? Dan me zaka zage shi? Ya tambaye ka ne? Bai tambaye ka ba, bai kwata ba, bai sata ba, saboda muguruwa da bakin ciki. Me maka zaka zage shi? Me maka? Shi fa almajiri yana gefe da ba, in ka ga dama ka bashi, in ba ga dama ka kama hanya ka tafiya ka. Amma me ni zagin shi? Saboda bai ga uwar shi ko uban shi ko nashi a wajen ba. In ma da laifi, ai ba laifin wannan yaro ba ne, laifin wanda ya aiko shi ne. Shi wannan abun a tausaya mashi ne, dan musulmi ne aka kawo aka aje a cikin ku. Iyayen shi sun sakaci da mene responsibility da ke kansu. To amma har yanzu yana dan musulmi, yana ɗanka kai a matsayinka musulmi. Inda Allah ga dama kuma sai Allah ya jarabce kai ne zaka faɗa wannan halin. Disam sai ga mutane irin kyarar da mutane suke almajirai babu dalili, ba wani abu ne, tsabagen rowa ne. Amma mutumin da ke da imani shi ya ga inda zai nemi aljanna ne a wajensu. Mai imani ya ga hanyar samun falala ne a wajen Ubangiji. Ba su da shi, ai da aka yi korona mun raina kanmu, sai kai sauran abinci ka rasa da aka kai shi, sai dai ka zubar a bola. Kaga almajiri ka ɗauka ka ɗaya ka mai ɗinki, ka sai mai sabulu, gashi wani je ka sai sabulu.
Kafa ba takalmi. Alhamdulillah, akwai mutum da ke irin wannan da ya gansu ya sai wurin takalmi, ya sai wannan, sai ga da sun gan shi sannan Alaji suna ta murna, sun ga kamar iyayensu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Gaskiya mutane a gyara. Wallahi bakar rowa ce a zakatan kawai mutane suke wannan abun. To ku ƙwan salafiya ta ku tafi zafi, kar ku zama ruwata. Yace ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ada man la yakshal faqara. Ga Annabi Muhammad yana kyautar da ba tsoron talauci. Wa in kana rajul la yuslimu ma yuridu illa dunya. Har ya kasance mutum kan musulunta amma bai nufin komai da wannan musulunta sai dai dan a bashi duniya. Ya ce assalamu alaikum rasul inni ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu, ya ji an ce ana ba da kuɗi. Ina fatan fahimta. Kuma annabi na ga dama ce ba a taɓa tambayar manzo Allah akan musulunci ba ce sai ya ba da. Kuna ganin kaman kun mai wayo ne ko? A'a, ai za ku gane abu, za ku je inda abin ke faruwa. Kana ba da wannan sai annabi ya diga to ka musunta ga raƙuma 50 nan je ka kiyo. Har da wa'annan kuma to masha Allah, masha Allah. Sai kama hanya sai tafi. Sai ce fa ma yalbasu illa yasiran. Ba zai daɗe ba sai ɗan ƙanƙanin lokaci. Labasa shine abin zama. Ba zai daɗe ba illa sai ɗan kaɗan, hatta ya kuna islamu ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma alaiha. Har sai ya zama musulunci ya fi soyayya shi fiye da duniya, har da raƙuman da aka bashi kenan. Zai ɗauko su kuma ya dawo ya kawo ya tafi jihadi kuma a kashe shi. Ina fatan fahimta. To amma kaga mu kuɗinmu na masu kuɗi da masu mulkinmu ba na irin wannan aikin ba ne. Suna ganin aikin banza za a suka kawo kuɗi. A ce a kawo kuɗi za a je da'awa, za a gina masallaci, za a musuntar da wasu, za a sai magunguna, za a ɗaka riguna, za a kaza. Sai ga ba zai iya kawowa ba. Wannan ganin asara yake. Amma annabi in dai aka musunci ne to ko mene aka zo aka tambaya annabi zai ba da. Wa'annan da zaka je ka ba su riga su ce ah Allah ya baza riga ya ce ya musulunta din. In dai kun karantar da shi ba zai daɗe ba sai ya ga shi ma zai ɗauka riga ba saboda musuluncin. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah zai sa mu dace. Yace wannan hadisi ko rawahu Muslim, Imam Muslim to wannan hadisi za ku mu ja birki a nan insha Allah. Abin ko daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ja'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.